أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Alhamdulillah, masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai alaihimussalam, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi tarihin ma'asumai alaihimussalam. A zaman da ya gabata muna magana ne dangane da abin da ya shafi wato ainihin yadda Imam Ali alaihi salam ya taso, wato tasowar Imam Ali alaihi salam daga yarinta zuwa girmansa, wanda sannu a hankali insha Allahu za mu isa ga yanayin yadda Imam Ali alaihi salam ya kasance, rayuwarsa ta kasance, da abubuwan da wato ya yi na hidima ga wannan addinin musulunci. Imam Ali alaihi salam, wanda na yi ishara a kai a zaman da ya gabata cewa da kansa ya siffanta mana irin yanayin yadda tasowarsa ta kasance a gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda ya zamana manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi da kansa ya ɗauki nauyin wato tarbiyyantar da Imam Ali alaihi salam. Bayan ya karɓo shi daga hannun mahaifinsa, ya ajiye shi a cikin ɗakinsa, yana kwantar da shi a shimfiɗarsa, hatta kai ga yakan wato yake cewa a cikin wato huɗuba ɗin da muka fara karantowa wadda Imam Ali alaihi salam ɗin yake ishara a kai: wa kana yamdagu shay'a thumma yulqimunihi wa ma wajada li kadhbatan aw kidbatan fi qawlin. Yake cewa haka nan ya kasance wato yakan gutsutsura min wani abu, kamar wato abin da ya shafi a ce abinci kenan, yakan gutsutsura mai daidai lomar da ta dace da yaro, sannan sai ya saka min shi a cikin baki. Yakan wato irin kulawar da yana magana ne akan irin kulawar da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake baiwa shi Imam Ali alaihi salam. Shine daga ciki ya kasance wato yakan gutsutsura masa ainihin abin da ya shafi, kamar wancan zamanin an sani da mafi yawanci gurasa ce abincin nasu, to ko da dabino ne a kwara ɗaya wa yaro girma, da haka yakan gutsutsura masa, sannan sai ya sa masa loma a bakinsa daidai yadda wato ta dace da bakin yaro. Bayan nan sai yake cewa wa ma wajada li kidbatan aw kadbatan, amma kidbatan din ya fi dacewa, fi qaulin, wato bai taɓa samu na a cikin zance na yi ƙarya ba. Manzan Allah ya ba Imam Ali tarbiyya, kuma Imam Ali ya karɓi tarbiyya ɗin. Shi mai ba da tarbiyyar yana da cancanta, yana da ƙabiliya na ba da tarbiyya ɗin. Shi wanda ake ba tarbiyya yana da cancanta, yana da ƙabiliya na karɓar tarbiyya ɗin. Da haka bai taɓa samu na yi ƙarya a cikin zance ba. Wala khaltatan fi fi'ilin, hakanan kuma a wajen aiki, a wajen a samu na yi wani kuskure ko wata ishtiba, a sa ni wani aiki, a samu na yi wani abin da ba shi aka sa ni ba, bai taɓa samu na da wannan ba. Kamar yadda ya tarbiyyantar da ni, haka na karɓi wannan tarbiyya ɗin. Har zuwa inda Imam Ali alaihi salam yake cewa walaqad kuntu attabi'uhu ittiba' al-fasili athar ummihi.
Wato na kasance saboda tsananin biyayya gare shi, saboda tsananin karɓar irin wannan tarbiyya ɗin da ya yi man, sai da ta kai ga cewa wato ina bibiyarsa sau da ƙafa, taku bayan taku, kamar yadda ainihin ƙaramin raƙumi ko raƙuma take bin mahaifiyarta. Larabawa suna da wannan ainihin wato abin da ake cewa kamar karin magana ko darbul mathal, wanda yake ishara akan irin wannan cewa saboda kasantuwar su a yankunan su, daga cikin dabbobin da suke kiwata, suke rayuwa tare da su, akwai shi abin da ya shafi raƙuma. To kuma ga waɗanda suka san al'adar raƙuma sun san irin wato irin wannan yadda 'yan raƙuma ko ɗan raƙumi yake bibiyar mahaifiyarsa taku bayan taku. Sai Imam Ali alaihi salam yake siffanta irin wannan biyayya ɗin da kuma bibiyar da yake manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan lokacin fa yana yaro, a wannan lokacin fa ba aiko da saƙo na annabta na risala ba. Haka yake bibiyan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma yake cewa ya rafa'u li fi kulli yawmin min akhlaqihi alaman wa ya'muruni bil iqtida'i bih. Yake cewa ainihin yana sanar da ni, yana koyar da ni waɗansu alamomi na wato kyawawan ɗabi'u. Kulli yawmin, kowace rana akwai sabuwar tarbiyya, akwai sabon karatu, akwai sabon akhlaq ko kyawawan ɗabi'u da yake wato ƙara min, yake koya min, kuma yana umarta ta akan cewa in wato yi koyi da wannan abin da ya koya min. Haka suka kasance tun Imam Ali alaihi salam yana ƙarami yake samun irin wannan tarbiyya daga manzon rahama, yake samun waɗannan kyawawan wato ɗabi'u, kyawawan halaye daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan gurin zan so in ɗan yi wata magana cewa ta yiwu wani in yana kallon wannan shiri ko wannan bayanai ya ce to me ake so wai a isar ne, wani saƙo ake so a isar? Na'am, akwai saƙonni masu ɗimbin yawa da ake so a isar, musamman idan muka kalli ɓangaren maƙiya waɗanda suke da ɗimbin yawa kuma suka sami wato fawa za a ce, ko kuma wato suka sami mulki a hannunsu a zamanin Imam Ali, musamman bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda suka yi ƙoƙarin dushe dukkan wata ɗaukaka, duk wani matsayi na Imam Ali alaihi salam. Kuma abubuwan nan suna nan cike a cikin littattafai, littattafan kuma namu na musulunci. Duk wani abu mai muni sai da aka ƙoƙarin a jona Imam Ali alaihi salam, wal iyaz billah. Alhalin Imam Ali alaihi salam ga irin tarbiyyar da ya samu kenan, wanda ya san wannan ya kuma yadda wannan ɗin hakan ta kasance, hakan abin ya faru, to lokacin da zai ji an ƙoƙarin jingina wa Imam Ali alaihi salam waɗansu abubuwa waɗanda suka saba da kyakkyawar ɗabi'a, kyawawan halaye, a irin wannan lokacin da zai fahimci cewa ok, ashe wannan abin da walakin wato da wata manufa aka yi. Alhalin Imam Ali alaihi salam ya tsarkaka daga irin waɗannan abubuwan da suke jingina masa. Ga irin tarbiyyar da ya samu tun yana ƙarami. Imam Ali alaihi salam yake cewa walaqad kana yujawiru fi kulli sanatin bihira'a fa'arahu wala yarahu gairi. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mariƙin Imam Ali, ya kasance ainihin yana kowace shekara wato yana ziyartar ainihin kogon Hira. A wannan kogo Imam Ali alaihi salam yake cewa ina ganinsa a daidai lokacin da babu wani wanda ke ganinsa bayan ni.
Kamar yadda dama haka ɗin ne yake a yadda yake a tarihi, Imam Ali alaihi salam shine wanda yake kai masa abin da ya shafi abinci da sauran. Saboda yadda ya zo a tarihi shine cewa manzon rahama ya kasance idan ya je wannan kogo a wasu lokutan yakan yi zaman wato abin da ya shafi wata ko kwana 40, abin da ya kama da haka. To Imam Ali alaihi salam shine yake jeren giya, shi ke kai komo a wannan guri. Yan abubuwan bukatu ne da gobe Imam Ali ne yake kai masa. To shi yasa Imam Ali ke cewa fa'arahu wala yarahu gairi. A lokacin da yake zuwa kogon Hira, ni ne nake ganin sa, bayan ni ba wani wanda yake ganin sa. Sannan yake cewa walam yajma baitun wahidun yawma idin fil Islami ghayra rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Khadijata wa ana thalithuhuma. A wannan lokaci, wato a nan kamar yana ishara ne akan wata gaba bayan wato saukar wahayi, bayan ayan aiko shi zuwa ga annabta, zuwa ga risala, sai ya zama yake cewa a irin a wannan lokaci ba a sami wani gida da ya tattara wato ma'abota musulunci bayan wannan gida ba. Wannan gida shi kaɗai ne gidan da ya tattara musulmai. Shi annabin rahama gidan shi, wato wannan gida shi kaɗai ne gidan musulunci. Shi annabin rahama da matarsa Khadija da kuma shi Imam Ali alaihi salam wanda yake shine na ukunsu. Wannan fa shine Imam Ali alaihi salam. An waye gari a duk faɗin duniya a wancan zamanin babu wani gida na musulunci sai gidan manzan rahama, kuma su kenan su uku musulmai a wannan lokaci. Wannan shine Imam Ali alaihi salam, wanda ko da yaushe ake magana akan ɗaukakarsa da darajarsa da fifikonsa, tare da cewa wasu ba sa son su ji an faɗa haka. Imam Ali alaihi salam yake cewa ara nural wahyi war risala wa ashimmu rihan nubuwa. Ina ganin hasken wahayi, ina ganin hasken saƙo, wato ita risala ɗin, saƙon da aka aiko, ina ganin wannan hasken, kuma ina jin ƙamshin annabta. Har ta kai yake cewa walaqad sami'tu rannata shaytani hina nazala alwahyu alaihi. Na ji wannan kururuwa ɗin, wannan ƙarar ta shaiɗan a lokacin da aka saukar da wahayi zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qultu, sai nake cewa ya Rasulallah, ya kai annabin Allah, ma hadhihi ranna? Fa qala hadha ash-shaytanu qad ayisa min ibadatihi. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bashi amsa da cewa wannan ai kururuwa din ta shaiɗan ce. Shaiɗan ne ya riga ya fitar da rai, ya fidda tsammani akan cewa yanzu wannan ibada din, wato shi abin da shaiɗan yake so shine ya zama shine ya galaba. To yanzu tun daga wahayi ya zo, za a samu muminai, za a yi kira zuwa ga, wato za a samu waɗanda za su amsa kira. To wannan abin ne ya sa shi ya fidda tsammani. Da haka sai wannan kururuwa sai ya zama da shi Imam Ali alaihi salam ya ji wannan kururuwa ɗin lokacin da wahayi ya sauka. Innaka tasma'u ma asma, kai Ali kana jin abin da ni ma nake ji. Watara ma ara, kana ganin abin da nake gani. Illa annaka lasta bi nabiyyin, sai dai cewa kai ba annabi ba ne. Walakinnaka lawazirun wa innaka la'ala khairin. Yake cewa sai dai cewa wato kana jin abin da nake ji, kana ganin abin da nake gani, amma kai ba annabi ba ne. Wannan kuma ainihin shi'a imamiya suna yawan maimaita, suna yawan nanatawa. Don haka lokacin da wasu suna ƙoƙarin kawo wata shubaha ko wasu maganganu marasa kan gado, to ya ji cewa daga kai tsaye daga waɗanda suke wato mabiya Ahlul Bait alaihi salam, ga irin maganganunsu, ga irin ruwayoyinsu, ga irin zantukansu, cewa shi Ali alaihi salam ba annabi ba ne ba.
Tare da cewa yana da matsayi, yana ɗaukaka, kuma gashi annabi yana gaya masa cewa kai waziri ne, wato kai waziri na ne, kai mataimakina ne, kai wanda zaka gaji wato a ainihin isar da saƙona ne a bayana. Wa innaka la'ala khairin, sannan kuma kai kana cikin alheri, kana tattare da alkhairi. Wannan ita ce ko in ce waɗannan su ne maganganun Imam Ali alaihi salam a wannan huɗuba ɗin, inda yake wa sauran muminai, sauran sahabbai da suke tare da shi ishara akan cewa ga irin tarbiyyar da na samu daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga irin ainihin kulawar da na samu daga gare shi, ga irin wato kyawawan ɗabi'u da na koya daga gare shi, ya koyar da ni kuma na amshi wannan koyarwa ɗin alaihi salam. Haka Imam Ali alaihi salam ya kasance a wannan gida, yana samun wato tarbiyya daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma taimako da yake wato manzon Allah yake samu daga matarsa Nana Khadija, wadda take ita ma mumina saliha, wadda ta taka rawa sosai ita ma a cikin rayuwar Imam Ali alaihi salam, kasantuwarta ita ma wato mace ce mai maɗaukakiya mai daraja. Haka ya samu kulawa a wajen manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa lokacin da ainihin wahayi ya sauka, ya zama kuma ya amshi musulunci ko kuma ya miƙa wuya. Wannan ita ce wato ibara da tafi dacewa, cewa ya miƙa wuya, ya miƙa wuya ga manzon rahama, ya sallama, ya yi imani da wannan saƙo na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zamana an wayi gari a duk faɗin duniya wannan gidan kaɗai ne suke yin sallah. Sai dai akwai Zaid wanda ake ishara a kansa, shi ma cikon na hudunsu, wanda yake shi ya kasance a hannun manzon Allah kamar wato hadimi ne na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zamana suna yin sallah ta jam'i, su suna bayan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su huɗu tsawon lokaci. Akan ana cikin wato wannan yanayi, bayan sako ya sauka kuma ya zamana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da saƙon ga makusantansa, ainihin shi Imam Ali da ita Sayyida Khadija da kuma shi ainihin wannan Zaid wanda ke hadimi. Ana nan sai Allah subhanahu wata'ala bayan wasu lokuta, ko in ce bayan wasu shekaru, sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya isar da wannan saƙon, wato ya tabligin wannan saƙon zuwa ga makusantansa, ‘yan uwansa na jini makusanta. Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzansa manzon rahama cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa anzir ashiratakal aqrabin. Wannan aya wacce ta sauka ga manzon rahama tana umartarsa akan cewa to yanzu lokaci yayi da zaka isar da wannan saƙon naka, ka gargaɗi waɗannan wato dangin naka makusanta. Ya zo a ruwayoyi daban-daban a littattafan tarihi da littattafan ruwaya da kuma ma littattafan tafsiri dangane da ita wannan aya ɗin, sun yi ishara akan cewa a wannan lokaci manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarci Imam Ali alaihi salam akan ya tattaro masa dangi aka shirya musu walima, wanda mafi ingancin ruwaya an ce wato an gayyato mazaje magidanta mutum 40 daga cikin dangi makusanta na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a wannan guri ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan an gabatar musu da abin da aka tanadar musu na walima, sai ya zamana ya so ya magana ya isar da saƙo na wannan risala ɗin. To kamar yadda ya zo a ruwaya shine cewa an ɗan sami wato kamar katsalandan a cikin lamarin. Abu Lahab ya ɗan yi wani abu wanda sai ya zama manzan Allah bai samu damar ya isar da wannan saƙon a wannan zama na farko ba, sai da aka sake wato aka sake gayyato su a wata rana ɗin, kamar ana cewa washe garin wannan rana ɗin aka sake gayyato su ita wannan walima ɗin. To insha Allahu wato a zama na gaba za mu ji yadda ainihin wato shi wannan zama ɗin, ita wannan walima ɗin da kuma isar da wannan saƙo ɗin ya kasance.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.